Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da 'yan jaridan domin jin tarihinsu da kuma gwagwarmayar da suka gudanar yayin gudanar da aiki. A wannan lokaci muna tare da Malam Usman Usman. A ba baƙo ba ne sunansa, musamman ga waɗanda suke bibiyar kafafen yaɗa labarai na rediyo, musamman kuma gidan rediyon Freedom Nigeria. Shi muke tare da shi a wannan rana. Zai fara sallama a gare ku kafin mu ji tarihinsa, sannan mu nutsa zuwa gwagwarmayarsa tun daga karatu har lokacin da aka tsinci kai cikin wannan aiki na jarida da kuma matakin da ake a yanzu. Malam Usman Usman, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da kai da masu kallonmu da sauraronmu.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Da fari akan so a ji takaitaccen tarihi a taƙaice, duk da kasancewar wato idan aka ce za a faɗaɗa sai lokacin ya iya ƙarewa ma ba tare da an kammala ba.
Abin da yawa. Duk da kyakkyawan zato kake, ai abin ina aka je da maza.
A ina.
To, karo na biyu dai, assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar yadda ka gabatar, sunana Usman Usman, kuma an haife ni a watan Oktoba na 1959 a garin Gaya.
Na'am. Na'am.
Abin da ya sa na ce a Gaya, za su ce yo da wannan ike cewa da mu ɗan Marmara ne a cikin birnin Kano, ya kuma muka ji Gaya?
Eh. Na'am.
To, ni ɗan fari ne, kuma kamar yadda masu kallonmu suka sani, akwai al'ada tsohuwa ta cewa ɗan fari akan je gida ne goyon ciki. To, mahaifiyata 'yar cikin birnin Gaya ce, kamar yadda shi ma mahaifina ɗan cikin birnin Gaya ne, amma shi Allah ya yi a Marmara zai taso tun daga ƙuruciya, don haka a nan muke da zama a Marmara.
Na'am.
To, an haife ni a Gaya saboda goyon ciki.
Na'am.
Kamar yadda na gaya maka, 1959, ka lasafta shekarun.
Na'am. Eh. Da mu da masu kallo gaba ɗaya.
Na'am.
Na'am. To, yanayin tarihin karatu tun daga lokacin da aka taso har aka tsinci kai kuma cikin aiki na jarida.
Na'am. To, kamar yadda ka sani, duk tarbiyya ta yaro wanda yake a wannan yanki ƙasa tamu takan fara ne da maganar makarantar allo.
Na'am. Na'am.
To, daga makarantar allo zuwa makarantar islamiyya. To, da an samu dama cikin rahamar Allah an yi waɗannan. Sannan kuma yayin da na shekara 9, wataƙila tambayoyinka da gaba sa fito da me yasa na fara makaranta da shekara 9 ba 6 ko 7 bisa al'ada ba.
Na'am. Karatu. Na'am.
To, na fara a Ɗandago Primary School 1968 zuwa 1972.
Na'am.
To, shekara 5 kawai na yi, kuma aji 1 zuwa 5
Na'am.
na samu. Shi ma wataƙila in gaɓa ta zo nan gaba a ji dalilin da aka yi na shekara 5 kawai a firamare. 1973 farkonta Allah ya sa na tafi School for Arabic Studies, wato Madrasatul Ulumul Arabiyya da aka fi sani da SAS.
Na'am.
To, nan na je na yi karatun grade 2 daga 1973 zuwa 1977.
Na'am.
To, da aka gama nan, aka jiran shekara ɗaya. Ka san a zamaninmu duk wanda yi Teachers College sai ya jira result ya fito. Da haka yawancinmu sai mun shekara guda a waiting result, wato muna jiran fitowar sakamako.
Na'am.
To, Saboda haka wannan shekarar sai akan tura mu aiki, in an zo fagen aikin aji wani aiki aka yi. To 1978 Oktoba, shi ma Allah cikin rahamarsa, Allah ya sa na samu shiga Jami'ar Bayero, wato ɓangaren share karatun share fagen shiga jami'a, zuwa 1980, shekara 2 muka yi don remedial na yi. To 1980 kaga muka fara karatunmu kenan na digiri yayin da muka ci jarrabawarmu ta share fage zuwa 1983. To 1983 zuwa da 84 aka tafi aikin hidimar ƙasa a jihar Benue. 1984 da aka dawo, kuma Allah cikin ikonsa aka samu aiki a Science and Technical Schools Board, malamin da zai je ya koyar da wato Islamic Studies. Saboda duk da sciences and technical studies suke yi, to amma ana yin karatun addini. To nan na yi makonni 4. Allah cikin rahamarsa sai Allah ya sa shi ma wani tudu da gangare ya faru, sai Allah ya sa kuma gidan rediyon Kano suka ɗauke ni, inda can September na yi sati 4 1984, watan 10 12 ga shi na fara aiki da gidan rediyon Kano zuwa 1989, kamar shekara 5 kenan. Na ɗaga a nan daga Current Affairs Officer 2, to malamin rediyo mai gabatar da shirye-shiryen yau da kullum, zuwa mai daraja ta biyu, na kai ga mai daraja ta ɗaya, na kai ga kuma Senior Current Affairs Officer to level 10 officer a 1989. To daga nan kuma shi ma wani tudu wani gangare, sai Kano Chamber of Commerce, wato cibiyar kasuwanci Da ma'adinai da masana'antu da aikin gona ta nan Kano.
Kasuwanci ta jihar Kano.
Sai suka ɗauke ni ma'aikaci ta hannun mai gidana lokacin, Alhaji Auwalu Ilu, wanda shine shugaban wurin a lokacin. Na yi musu jami'in yaɗa labarai da ake cewa PRO. To na shekara ɗaya, wato kaga zuwa da 90 kenan. Nan kuma Allah ya sa gidauniyar Kano, Kano Foundation kenan. To su kuma suka ɗauke ni aiki a matsayin Assistant Manager Public Affairs, wato mataimakin manaja mai taimakawa shugabanmu da muke kula da sashen mu'amala da jama'a da al'umma.
Da al'umma.
To nan na zauna zuwa 1993. To nan ma Allah cikin ikonsa kuma aka ɗauke ni a wata ma'aikata ta tarayya, NPF a lokacin, National Provident Fund. Daga baya ba mu jima ba dokar ƙasa ta canja mata suna ta koma NSITF, kamar yadda Nigeria Social Insurance Trust Fund. To nan na zauna daga 1993 zuwa shekara ta 2006, wato cikin watan Disamba zuwa wajen irin 12 ga Disamba ɗin nan. To nan ta zo aka canja wa wannan hukumar tsarin aiki saboda dokar fansho ta ƙasa da aka yi sabuwa, wanda da gwamnati ce take ɗaukan gabaran biyan fansho, amma daga 2007 kasa aka yi doka zamana karo-karo za a yi. Wannan karo-karo ɗin yasa aka ɗauke fansho daga tsarin aikin gwamnati ta ɗau nauyi ya koma hannun masu zaman kansu. Saboda haka sai aka ce yanzu kamfanoni za a kafa kaman bankuna da Central Bank. To nan sai aka yi National Pension Commission, kuma aka kafa kamfanonin karɓar fansho a wurin ma'aikatu a madadin ma'aikata, su buɗe musu asusu kuma a ci gaba da karɓa, ana karɓar na ɓangaren kamfani, ana yankan na ma'aikata. To wannan canjin aikin sai aka ce to mu ba mu da rabo a ciki, mu tafi gida. To wannan ta sa aka yi min ritaya Ina ɗan shekara 47
Na'am.
na dawo gida a Disamba 2006.
Na'am.
To Allah cikin rahamarsa, ina dawowa Kano a wannan makon, Freedom Radio mai albarka suka ɗauke ni aiki.
Na'am. Na'am.
Ba su manta da shekara 17 da na bar layin ba Saboda gudunmuwar da cikin rahamar Allah aka bayar a 'yan waɗancan shekaru 5 ɗin.
aikin jarida. Na'am.
A makon suka ce in zo, ba zancen ma wai in ci kaza a inta a kaza, in zauna in fara aiki, a san yadda za a yi da ni. A ran da na je aka ce in zo, washe gari, Allah ya ji kan Umar Dutse Muhammad.
Amin.
Shi kuma Adamu Garki, Allah ya ji kansa, ba dan ya mutu ba. Abin da ya faru, suna gani na, Umar Dutse ya ce, "Ah, Usman, ka ƙi yin ribas." Kalmar da ya faɗa kenan. Kan na ce komai sai na ce, "Shikenan ranka ya daɗe, ka yi introducing ɗin subject matter ɗina." Wato ka gabatar da buƙatar da ta kawo ni.
ake so daga gare ka.
Eh. Ice ka je gobe ka dawo. Na ce abin da na zo ki ce to. Na ce ni zan iya jiran ka har dare, ka je unguwarka ka gama har isha, tunda ina je gida ni yanzu ritaya, me zan yi? I dariya, ya ce ka je goben nan. Ina dawowa bai ma ganni ba, ya ce je ka samu Adamu Ismaila Garki.
Na'am.
Ina samun Adamu Ismaila Garki, ya tashi sai ya kai ni ɗakin labarai, ya ce ga kujera nan ka zauna ka fara aiki, a yi maganar koma me ya biyo baya. To shine na zauna a Freedom daga wannan Disamba 2006 har zuwa Oktoba na shekarar 2020, bara kenan.
Na'am.
To daga nan kuma shi ma ana cikin sabgogi, sai kuma wata damar ta taso.
Na'am.
Wani abokin aiki na yana so zai buɗe gidan rediyo.
Na'am.
Shi kuma ya zo ya ce lallai lallai sai in huce gaba mu je mu haɗa kai da wasu abokan aikin namu da ya gayyato, a ga yadda za a tashi wannan sabon gidan rediyo da talabijin da ike son buɗewa, wanda shine abin da ake kai har kawo yanzu.
Na'am. Na'am.
Kaga yanzu ina da kimanin watanni 11 a wurin kenan, don Oktoba ne na bar Freedom 14 ga watan Oktoba 2020.
Na'am. Na'am.
Kaga bambancin kwana, na bar aiki 12 ga watan Oktoba na jarida a Rediyo Kano. To ita ma Freedom na batta ko a Oktoba na bar Rediyo Kano. Sannan na zo kuma ita ma Freedom na batta a Oktoba din ne, a 14 ga wata.
Na'am.
Kuma har yanzu muna nan muna fafutuka, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya dafa mana mu da wannan aiki da muke kai a yanzu, kuma muna roƙon addu'a daga wurin al'umma.
Na'am. To bari mu ɗan koma baya kaɗan.
Na'am.
Batu akan karatu da kake magana akan cewar aji 5 kawai kai.
Haka.
Me ya jawo haka?
Wato abin mamaki, muna da monita Alhaji Magaji Kawu.
Na'am.
Ina nan wani tsohon akanta ne a Nubda.
Na'am.
Ya yi ritaya ina jin bara ko bara waccan. Shi ne monitan Magaji Kawu Magashi.
Na'am.
To shi ne monitan mu tun daga aji 1 har aji 5. Rana tsaka sai ya ce wallahi tallahi shi ya gaji da yin monitan nan. Ya ajiye, a naɗa wani. 'Yan ajinmu sun san ba na son shugabanci ko ƙaƙa. Saboda haka fitina sai suka ce ni kuma ba wanda suke so i monita sai ni. Na je aka ce to shikenan, lokacin headmaster ne da kansa fa ya zo.
Na'am.
Headmaster ce to su suke son ka tunda su zaka shugabanta kuma sun ce kai suke so, ni ba ni da ta cewa. Saboda haka aka naɗa ni monitan aji. To ba na so, kuma ban san hikimar Ubangiji ba, ni dai har yanzu da nake mazance ba na son ka bani shugabanci. Kuma ran da duk ka ban shugabanci ka tashan a tsaye, ba na samun cikakken sukuni.
Na'am.
Saboda nauyinsa tun ina yaro kuma dama ba na so, har yanzu kuma da aka manyanta na san nauyin shugabanci, ni kuma mutum ne mai rauni. Shi kuma shugabanci yana son wato Mutum shaja'iyu, mai ƙarfi, mai kutsawa, mai dannawa, mai bankarawa in ta kama a bankara, mai tirsasa in tirsasa wacce magani. Ina da rauni. To saboda haka aka yi headmaster ya koma ofis.
Na'am.
Na zo na rasa inda zan sa kaina. Ranan sai na tashi, ba a jima ba, sai na tafi ofishin headmaster.
Na'am.
Ina zaton tun da na shiga Ɗan Dago Primary School ni ban taɓa shiga ofishin headmaster ba, dan ba a taɓa kai ni ƙara ba sai rannan. Na je na sa ma kuka, dan Allah dan Annabi ya zo a cire ni a sa wani.
Na'am.
Muna cikin haka sai ce, to kaga Usman, na ce sa saurara, kaga yanzun nan gashi an kawo min takarda. A lokacin ita School for Arabic Studies daban ake yin jarrabawarta. So za a yi common entrance general, kuma za a zaɓi wanda suke ɗan iya karatu da rubutu na Arabiya.
Na'am. Sai su yi waccan jarrabawar.
To daban su kuma sai su je SAS sai su yi. Sai ce ka yadda ka riƙe ka zama monitan nan, ni kuma ne maka alkawari zan sa ka a cikin 'yan aji bakwan da za su yi wannan jarrabawa.
Na'am.
In kuma baka so to mu je a kwaɓe ka, kuma wanda duk ya karɓa zan ba shi wannan damar. To kaji inda tarko ya kama ni.
Wato kwaɗayin waccan jarrabawar.
Shekara 2 fa ta zube.
Kuma dama gashi sai a shekara 9 ka fara.
Kuma dama da shekara 9 na fara. Shikenan, a to tun da haka ne shikenan. Kaga na san ba dawwamammen mukami ba ne, kuma ga wani romo na tagomashi.
Na wani lokaci ne.
Ya cika alkawari kuwa, lokacin da takardar gayyatar jarrabawa entrance examination ta SAS ta zo, aka bani takarda. Muka je gidan Makama, a nan muka zauna muka rubuta jarrabawa.
Na'am.
Allah cikin ikonsa sai na ci jarrabawa nan, aka kuma kira ni interview. Na je ta ma bayan wani lokaci muka yi interview. Nan ma Allah da taimakonsa dai na samu na kai da kyar. To sai i zamana mu da muke da ƙaramin maki a lokacin, tun a sannan ana saka wasu tunda an san jarraba biyu ake.
Na'am.
Idan wasu ba su zo ba, to a 'yan masu ƙoƙarin masu rauni, to sai a ɗauko wasu sai a ba su a waiting result. To a nan na fito.
Na'am.
To aka ku samu gurbi aka ɗauke ni a SAS.
Na'am.
To kaji yadda aka yi na gama firamare daga aji 5, kamar yadda na gaya maka, cikin ikon Allah.
Na'am. To madalla.
Masha
Masu kallon mu, kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida, muna tattaunawa da Malam Usman Usman, guda cikin gogaggun 'yan jarida a nan Kano. Za mu ɗan karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin,
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe.
Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, a jawabin da kai, musamman tarihin karatu, mun ji kusan mafi yawancin karatun da kai ba mu ji ka karanci fanni na aikin jarida ba.
Na'am. Na'am.
Gashi kuma bayan ka kusan ayyukan da ka fi mayar da hankali ko kuma ka shafe tsawon shekaru kusan na jaridan ne.
Haka. Na'am.
Dama kana da sha'awar aikin ne ko kuma a'a
Na'am.
tsintar kanka kai a ciki?
To gaskiyar magana, kaman fita ta ɗin can daga firamare, shi ma aikin jarida kusan in ce to ba ka ce tsautsayi ba, amma dai Allah ne i a nan za a ci abinci shi ma.
Eh. Na'am.
Abin da ya sa na ce maka haka shine, ka san na ce maka an ɗauke ni koyarwa saboda history, Islamic studies ne.
Na'am.
Kuma dama tun a makaranta na ƙaddara cewar malanta zan yi. So subsidy ɗina, subsidiary a jami'a, education na fannin malanta ne, wato ɗan karo da ake cewa in an zo kana da combined honors a lokacinmu, to sai an sa maka fanni na uku da zai zama cikamakin abin da ake buƙata na cikakken makin digiri.
Eh. Na'am. Na'am.
To education, saboda na kaddara malamin makaranta, kuma na zo aka ɗauke ni a malamin makarantar. Abin da ban gaya ma ba, ita kanta Kano State
Na'am.
Civil Service Commission ta ɗauke ni aiki a matsayin ma'aikacin kai tsaye a ƙarƙashin gwamnati.
Eh.
Tunda lokacin ita Science and Technical Schools Board hukuma ce har yanzu ma mai zaman kanta.
Na'am. Mai zaman kanta, na'am.
Kuma har an tura ni Mai Gatari. To sai wannan ta Science Board ta fito, ita kuma aka kai ni Dawakin Kudu.
Eh.
To kaga ga Dawakin Kudu, ga Mai Gatari, sannan Mai Gatari level 08 aka bani, Dawakin Kudun nan kuma level 09 aka bani.
Kaga ba ka tafi mai gada. Eh. Na'am. A lallai.
Saboda haka sai na tafi Dawakin Kudu.
Dawakin Kudu.
To ina Dawakin Kudun nan haka kurin wata la'asariya sai na ji tsananin buƙatar lallai in zo gidanmu daga Dawaki, tunda boarding ce, an bani gida komai na a can nake kwana nake abu, sai dai lokacin da na buƙaci zuwa gida kurin ɗan bugo Vespa na in zo in gaida iyaye da 'yan uwa in koma.
Na'am.
Sai na ji lallai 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 in zo gida, kuma ba weekend ba.
Na'am.
Saboda haka na bugo Vespa na na zo gida. To tun da mu a lokacin ƙarfe 7 an shiga aji, kaga ba zai yiwu in kwan a gida ba. To tsakanin ɗan zuwa na na gama abin da zan yi zuwa magariba, na soko kan babur ɗin nan na Vespa a ƙwar gidanmu a nan Marmara, sai ga wani abokina da muka tashi tare, sunansa Nasir Imam ɗan Amu.
Na'am. Na'am.
Ina ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi limamin Kano, Malam Ɗan Amu. Ka san gidansa ina nan Marmara.
Eh.
To tare muka tashi da shi, sai gangaro sai ya zo gidanmu. Ce dama kai na zo ina ta neman ka. Ce ya aka yi? Ice kai ba ka son aikin rediyo ne? Na ce in na samu zan yi ma. Ice to zo mu je. Kama hannuna sai ya kai ni wajen lokacin manajan gidan rediyon Kano, Mahmud Baba Ahmad ne, Allah ya ji kansa, mutumin Zaria, tsohon ma'aikacin FRCN Kaduna, wanda ya ɗauki rahoto na shi gidan rediyon tarayya na Kaduna a lokacin a nan Kano da ake cewa state correspondent, ya yi shuhura, mutane na san tsaranmu yauwa sun san Muhammad saboda rigimar santsi da taɓo da kuma harkar NPN.
Na'am. Na'am. Amin. Na'am. Correspondent, na'am. Musamman waɗanda suke bibiyar Rediyo Najeriya Kaduna. Eh, da taɓo. Na'am.
To muna zuwa ya ce ga abokina ka ba shi aiki. Shi kuma saboda mahaifin Mamun, shi Malam Baba Ahmad, tsohon malami ne a wannan Kaduna College.
Na'am.
Kuma ka san malamai lokacin sun san junansu, akwai zumunci ƙwaƙƙwara tsakanin Malam Baba Ahmad da shi Malam Muhammadu Ɗan Amu limamin Kano.
Na'am.
To su kuma sai suka haɗa 'ya'yansu abota. Ka ji dalilin alaƙar.
Sai ce, "Kai kana son aiki rediyo?" Na ce ina so ma na samu. Kawai sai ya jawo durowarsa, wato aljihun teburinsa, sai ya ɗauko form, lokacin application form ne na neman aikin, ya bani ice cike, na cike na bashi. To kaji yadda aka yi, duk da labarin dogo ne ba na so in tsawaita. Ya tafi Maka, ran da ana gobe za a yi interview, ya dawo, ashe bai ɗauki form ɗina ya bayar da za a yi shortlisting ba shi ma. Amma da yake Allah ya kaddara za a yi aikin, ina dawowa sai ta ofis saboda an ce za a yi wannan interview washe gari. Jawo durowar da zai sai ga takardar nan tawa. Saboda haka mutan da wallahi haka ije ya ba da wannan uzurin, kuma aka karɓa, aka rubuta sunana ni da biro. Ina jin wajen mu 33. To ni ne na 33 da biro. Sai ice ka zo gobe za a yi muku interview. Wannan zuwa da nake ma na yi, na ce maka na yi kafin da na ji tsananin buƙatar in zo gari. Shikenan washe gari na san wane coge zan yi, dan ba zan ce ƙarya ba, ƙarya haramun ce. Saboda an san gudu muke a wannan hukumar, saboda dama haziƙai ake ɗiba. So ba a ɗaga mana ƙafa farko farkon watanni da shekarun aikinmu. So na ba da uzurin da dai ba za a iya hana, aka ce to in zauna sai na gama wato periods ɗina, wato sa'o'in koyarwa ta na safe. In ya so ƙarfe 10 mu taho, kuma nan an ce mu zo ƙarfe 10. So haka na shiga aji dai na koyar da abin da zan koyar, 10n ta yi na zo ɗauko babur na zo. To ni dai Allah cikin rahamarsa ni ne na ƙarshe, kuma ni ban bar ɗakin ganawa ba sai da aka ce, yaro, dama ka san tambayoyin da za mu yi maka ne? Na ce a ranka ya daɗe, ni a nan duk cikin kuma wa ya sani? Ai ba wanda wa na sani da zai mun bayanin me za a tambaye ni. Shi kuma GM dama jiya i dawo gari. Kurin saboda dai haka yanayi. To abin da ya yi zan ƙara maka ɗan, akwai abokin karatuna, Dr. Tijjani Muhammad Naniya. Tare muka yi SAS, tare muka yi jami'a tare. Muka abu. To zamana da shi na ƙaru da abubuwa da yawa, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Da muka zo shekarar ƙarshe ta digiri, sai ce to lokacin da muke NYSC ko muna tare, ce to kun ga za mu fara jarrabawar da za a fara gana da mu don tantance mu a ɗauke mu aiki. Ice to duk sanda za ka tafi jarrabawa ko kuma za ka tafi tantancewa, to ka zauna ka riƙa ka ɗauka ga masu tambayoyin a gabanka, ka ƙirƙiri tambayoyin da kake zaton su za a yi maka, kuma ka san amsar da za ka bayar. Wallahi Allah cikin ikonsa hakan duk abin da na ƙaddara za a tambaye ni kuma na ba kaina amsa, wallahi su aka tambaye ni, kuma saboda haka amsa ta ba libi-libi ba laba-laba ke. Kawai so a ƙarshe a ce yaro kurin ka zo ka karɓi takardar aiki. Saboda kaji kamar yadda mai girma gwamnan Kaduna yake cewa ya rubuta wani littafi ko The Accidental Civil Servant ko, to ni kuma sai nake cewa kaina the accidental journalist ko the accidental broadcaster. Kaji yadda abin ba wani tsari, ba shiri, ba gina sha'awa akan abun.
Ka tsinci kanka a ciki.
Hasali ma mu kamar yadda shi Tijjani mana tarbiyya, mu yi komai don Allah, Allah isan yadda zai da mu.
Na'am. To, saboda lokaci, za mu ɗan dakatar da shirin a wannan lokaci. Mako mai zuwa za mu ɗora in Allah ya yarda. Masu kallon mu, dole a nan shirin zai zo ƙarshe saboda yanayi na lokaci. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Tattaunawa kenan da Malam Usman Usman a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. Kun ji tarihin gwagwarmayarsa har lokacin da aka tsinci kai a aikin jarida. A shiri na gaba za mu tattauna mu ji yaya yanayin aikin jaridan yake a wancan lokaci, Da kuma yanayin aikin jaridan a halin yanzu. A madadinsa da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Suleiman, Khadija Ahmad, Mas'uda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya yarda.